Alal hakika wannan magana da suke yi duka soki burutsu ne. Wato kasan idan abu ya faru wanda kai baka so abun nan ya faru ba, so duk yadda abun nan yake wari, za ka yi ƙoƙari ta yadda za a yi ka gaya mutane cewa wannan abun ba fari ba ne, baki ne. A gaskiyar magana ita ce, duk wanda a cikin jam'iyyar APC jihar Kebbi, lokacin da aka ce Sanata Garba Musa Maidoki ya hita jam'iyyar APC ya koma ADC, babu wanda bai ji zahi ba kuma bai ji ɓacin rai na faruwar wannan al'amari ba. Su duk wannan maganganu da suke faɗi duka suke burutsu. Yayin ka lura, akwai wata magana da wasu daga cikinsu suke ta yayatawa, suna ta cewa wai a shi sanata suna son ya hito ya gaya ma mutane aikin da ya yi ma ƙasar Zuru ko kuma menene da sauransu. To ina son mutane su gane wani abu. Sanata Garba Musa Maidoki ba shugaban ƙasa ba ne, ba shi ke yin budget ba, kuma ba shi ko ya yi budget ɗin ba shi ne yake yin signing ba, ba shi ne yake yin implementing ɗin wannan budget ɗin ba. Ku kuna da gwamnati, gwamnan jihar Kebbi misali, gwamna kai kake yin budget da kanka, in kai budget kai kake signing, kai kake komai, kuma kai kake implementing. So ina son duk wani masoyin Ƙauran Gwandu na jihar Kebbi wanda yake zaune ƙasar Zuru, ina son ya hito ya gaya mini wani aiki da aka yi ma ƙasar Zuru nan cikin garin Zuru na naira miliyan 5.
To kai yanzu a Kauda ba ka ganin suna la'akari da cewa a shugabanni wasu waɗanda an ka zaɓa irin 'yan majalisu na tarayya da na jiha suna yi ma yankunan ayyuka. Kaga yanzu kai ka fake da kuma cewa gwamna ya aiki. Su suna magana aikin Maidoki.
To ai misali, ai in mutum ya ce zai baka riga, sai ka kalli tauyen shi tukunna, ta tauyen shi zaka fara kallo, sai ka gano cewa yana iya baka rigar nan ko kuma bai iya baka ita. Misali zan baka, ai ina son ka gano su ƙasar Zuru ce ba su so, ba wai wannan ba ne, magana ce ta Zuru. Yanzu akwai kasuwanni da muke da manyan kasuwanni guda biyar. Akwai Riba, akwai Bena, akwai kasuwar Dabai, akwai kasuwar Diri, sannan kasuwar Mahuta. Duka waɗanda kasuwanni ne da muke ji da su, amma kasuwar Mahuta ita ce karama cikin su. So da aka tashi ana so a yi upgrading ɗin kasuwa, a gyara kasuwa, a yi shaguna, a yi runhuna, a yi menene menene, sai aka je Mahuta. Kaga in ci gaba ake so, sai a duba top ɗin cikin su, top 1 ko top 2, sai a je a mata wannan ayyuka ɗin. Kasuwar Mahuta ba wai aikin na rena shi ba ne ko kuma ba mu yi maraba da shi ba. In ƙasar Zuru ake so a gyara a raya, sai a zo kasuwar Dabai ko kuma a je kasuwar Danko Wasagu. Su ne manyan kasuwanni wanda muke alfahari da su, amma an je kasuwar Mahuta. Kaga kenan ba ƙasar Zuru ake so a raya ba. Sannan suna magana akan wai an yi aiki daga Koko zuwa Zuru. Wannan hanyar ba ta Zuru ba ce alone. Hanya ce wadda ta ƙunshi kusan local government guda biyar ko shida. Kaga akwai Koko ita kanta, sannan akwai Fakai, akwai Zuru, akwai Danko Wasagu, akwai Sakaba, akwai Fakai. So duka wayan local government din duka hanya ce wadda duka
Hanyar da kake magana, in ba zan manta ba, ko kai ne ka yi bidiyo akan ta lokacin 2023 ne, ko kuma wannan Abdullahi Zuru ne cikin ku guda, na ga bidiyo akan ta lokacin cewa hanya an ba da kwangilar ta koya aka yi koya. To ai hanyar ba na yanzu an ce an yi aikin ba.
Ni ne na yi magana akan wannan hanyar ɗin, kuma magana da nake yi akan hanya akan wasu kuɗaɗe ne na kusan naira biliyan 7 aka yi magana akan cewa an gama hanyar tun zamanin Sa'idu Usman Nasamu Ɗakin Gari aka bayar da ita. Ka fahimce ni ko? To wannan wani rikici ne kuma wata matsala ce ta daban aka ɗauko. So yanzu dai wagga hanyar ita, shi gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu shi ne ya yi wannan aiki, amma hanya ce ta federal government. Ka fahimce ni ko? Eh, hanya ce ta federal government kuma ya yi ta, kuma ba mu ce ba bai yi ƙoƙari wurin yin wannan hanyar ba, amma idan aka zo ana magana a cewa Zuru an kai ma hanya, dun ba Zuru kaɗai za ta mori wannan hanya ba. Ka fahimci Hausa ta?
Na fahimce ka.
Yawwa, ba Zuru aka yi ma hanya alone ba. Zuru Ita tana cikin local government inda za su amfana da wannan hanya. Amma akwai hanyoyi da ake bayarwa cikin gari. In ka je irin Argungu, kilomita nawa aka ba su cikin gari? Ka fahimta? In ka je cikin garin Birnin Kebbi, kilomita nawa aka ba su cikin gari? To mu nan Zuru, a gwada mini ko kwalbati wanda aka yi lokacin daga shekara 3 na hawan gwamnatin APC ta jihar Kebbi zuwa yanzu ga, ina so a yi to ko kwalbati a gwada mini wanda aka yi. Ka fahimta Hausa ta ko? So don haka mu kamar yadda na maka bayani da farko cewa Sanata Garba Musa Mai Doki ba shi yake approval din budget ba, sannan ba shi ne yake implementing ya sa kuɗi ba, sai sun jira an yi musu. To kunan mataki na jiha da ku kuke yin approval, ku kuke sa kuɗi, ku kuke abun nan, to me kuka yi muna? To duk da haka ɗin, shi sanata ɗin ba ya zauna haka nan ba, ya bibbi, ya shiga nan, ya hita nan, ya samu aikace aikace a ƙasar Zuru, wanda da suke magana wai a kawo musu aiki naira miliyan 5 da sanata yi, suna nan ko haɗuwa ba su yi. Suna yanzu aiki guda misali da zan bayar, akwai veterinary hospital wanda yake nan yana ginawa sama da naira miliyan 80. Da muka nemi wuri suka hana muna, aka nemi land suka ki bayarwa, sai aka je Federal University ta Agriculture da ke cikin garin Zuru. Kaga makaranta ce wadda take ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Sai ta bada wannan wuri, kuma ko banza dama gehen agriculture ne, su za su amfana, ko irin practical haka da sauransu za a dinga yi da za a dinga zuwa ana yi, student za su amfana. So don haka yanzu tana nan cikin wannan makaranta kuma ana amfana da ita, ana nan ana ginawa, an kusa gama, an kusa kammalawa.
Kwanan nan mun ji ka kun kai ruwa rana da 'yan social media na APC, kana ikirarin cewa ba a taimake su ba, ko kuma a'a data boys ne koya. Shin ya lamarin yake?
To ai ni Malam Ahmad, ni kusan in ce maka ban taɓa ganin ɗan social media wanda bai san ciwon kanshi ba irin ɗan social media ɗin da a cikin garin Zuru. Bari in baka misali guda. Akwai wani taro da aka kira 'yan social media na jam'iyyar APC suka je Abuja. Aka je aka yi wannan taron, kowace jiha an kira 'yan social media sun tai. Cikin 'yan social media inda suka je daga jihar Kebbi, babu mutum guda da ya hito daga yankin Zuru, ko kwara guda babu shi. Kuma wa'annan jirgi aka turo aka ɗauke su da shi aka tai da su aka nuna musu gata a Abuja. Ni a nawa tunani, yau ko mutum uku aka ce kowace jiha ta bayar. Senatorial abun nan da muke da su, Kebbi South, Kebbi Central, Kebbi North, guda uku, za a yi amfani da wannan tsarin a ba da koda mutum guda guda ne, koda mutum uku aka ce a ba da kowace jiha, balle mutanen da suka je sun kai 10. Yanzu dun Allah, dun girma Allah, 'yan midiya ɗinmu da suke nan Zuru, an yi musu adalci? Ba a yi musu adalci ba. Bayan haka, baya bayan nan akwai taron da aka je na social media, shi ma media summit wanda aka yi Kano, ina ganin kila ka san da shi, shi ma haka ba a sa ko mutum kwara guda ba daga cikin su.
To ka sani ko an
Wani irin rashin sanin ciwon kai ne? Eh?
Na ce ka sani ko an neme su sun ka ba da dama a sa wasu?
Bai yiwuwa, bai yiwuwa. Ai da an neme su, da ba su suna ta sumbatun da suke ta yi ba, suna ta surutun da suke ta yi. Ai sun yi ta surutai ai. Kuma kowa ya gani cewa ba mai da su bakin komi ba. Sannan wa'yan ga yaran su ne ake amfani da su don a ci ma mutane zarafi. Yau in ka ga ana cin mutuncin wani social media, dan Zuru ne. In ka ga wani na cin mutuncin dan uwan shi saboda siyasa, dan Zuru ne. To wani irin rashin sanin ciwon kai ne yake damun mutanenmu matasa? Kana matashi, da ilimin da Allah ya baka, da hikimar da Allah ya baka ta rubutu, wai har ka ɗauko wayarka da kila kai ma ka sai abunka da kuɗinka, ba wanda ya sai ma ita, ka sa data, kuma wai har kake yabon gwamnatin ga ta APC da ta makami. Sai ofofi da aka raba musu na naira 50,000 50.
A to yanzu ofa ta 50,000 ga matashi.
To yanzu ka kaddara mutum yana da iyali. Ka kaddara yana da iyali, naira 50,000 me za ta ce mashi ga wata?
To yanzu kai a kauda kana ganin yanzu ga harkar su ɗaya sun ka dogara, ba su sana'o'i.
Ko mutum yana sana'a, wagga gwamnati tun da an ka je an ka ciwo ganima, da ku an kai faɗa, da ku aka yi komai da komai, bai kamata a fifita wasu bisa wasu ba.
An fifita 'yan media ɗin da ke Gwandu bisa ga 'yan media ɗin da ke Zuru. Ina so ka sani ma, wanga office na social media da ke Birnin Kebbi, akwai ɗan media da ke an san ₦500,000, akwai ɗan media da ke an san ₦170,000. Ƙananan su matsiyatansu su ne ke an san ₦50,000 50,000. Ƙananan kenan.
Kana ganin yanzu da hakan da ka faruwa ba dalilin suna nesa ga wurin ba ne?
To in suna nesa da wuri, in aka ci gwamnati, kamin a ci gwamnati ai ba a ce suna nesa ba, kuma suke ƙoƙari, ai sun yi kowa ƙoƙari. Ni ban ga wani dan media a nan jihar Kebbi da ke ƙoƙarin da yan media Zuru suke yi ba. Sannan yanzu ga wani abu guda, yanzu sun zo an sa su sun yi ina e-registration da aka yi na membership card da aka yi na jam'iyyar APC. To har yanzu ba a biya su ba, suna nan suna bin bashi, ba a biya su ba. Ana ta musu ƙarya za a sallame su, za a sallame su. Har yau ɗin gari nake gaya maka wagga magana ɗin. Eh, wanda suka yi registration ba a sallame su ba. An ce za a tara su duk wanda ta ce. Saurara ba ka ji wata magana da baka sani ba. Lokacin da aka zo ana yin registration ɗin nan, aka ce duk local government inda ta yi total number na wannan registration ɗin za a masu kyauta, za a kai su gaban gwamna, za a yi kaza, za a yi kaza. Wallahi ina gaya maka, ban baka bashin rantsuwa ba, Zuru ita a gaba. Kawai saboda wata manuwa sai aka ce musu, aka kira su, aka ce musu su yi haƙuri, ana son Birnin Kebbi ta je gaba, saboda Birnin Kebbi ita ce ke local government inda gwamna yake ciki, gwamna bai son a yi abun kunya. Don haka a dakatar da su da wannan registration ɗin na kwana 2, sai Birnin Kebbi ta zo ta wuce, ta ci musu, ta ci musu, ta wuce su. Haka kuma aka yi. Birnin Kebbi ta zo na ɗaya, Zuru ta zo na biyu. To wai a haka ɗin kuma ana gaya muku ba a son ku, tun ana muku alamomi har aka yi to aka gaya muku da baki ba a son ku, amma wai har yanzu wai ɗan media wai shine yake ɗaga waya, ya ɗauki waya wai ya ce Kauran Gwandu two times. Kai ka san da wurin ga an lalace wurin ga. Allah wadaran na sai lalace.
To yanzu kana ganin ku yanzu da wacce siga za ku kallo mutane ku tallata musu ADC jihar Kebbi?
Da sigogi da yawa mana. Da sigogi da yawa za mu kalli mutane mu tallata musu jam'iyyar ADC. Saboda mu Allah ya taimake mu mun kawo 'yan takarkaru nagartattu tun daga shugaban ƙasa har zuwa ɗan takarar gwamna, har zuwa ɗan takarar sanata, har zuwa ƙasa. Don haka mu yanzu ma wani tsari da muka yi da shi nan Zuru Local Government, akwai wani ɗan takara da yake takarar ɗan majalisar jiha, sunan shi Anrihi, Ibrahim Abdullahi Anrihi, matashi ne mai jini ga jika, mai shekara 30 da wani abu da kaɗan. To shi muka tsaye, don haka yanzu ga muna kira ga matasa da su hito su zaɓe shi. Wagga dama ce ga matasa, in kun bari ba mu san yaushe za a ƙara samun irin wagga damar ba. Jam'iyyar ADC ta duba ta ga dan cancanta ta ba matashi wannan wurin, mu ma a gwada matasa.
To amma ana ganin ai wurin tsaye da 'yan takarkari kun sa ra'ayi akwai waɗanda sun daɗe cikin jam'iyya sun nemi jam'iyya hidima, wasu sun shigo an hana musu takara, an ba wasu waɗanda aka ganin kamar sun yi ƙarfi ko sun yi kuɗi.
Eh, wannan abun bai faru ba. An yi balancing. Duk wanda ya kamata a ba haƙƙin shi an ba shi. Yanzu bari in baka misali, yanzu ADC jihar Kebbi wane ne jigonta? Shine Abubakar Cika Malami ko?
Eh.
Duk wanda ba Abubakar Cika Malami ba, duk sauran nan cin musu akai.
Gaskiya.
Shiga su kai. So shi a ɗan takarar mu na gwamna. Sai ɗan takarar sanata na nan yankin mu da nake magana a kai shine Honorable Danjuma Lini. Shi kuma da kan shi ya rubuta cewa tun da Mai Doki ya shigo, kuma shi a sanata a mai ci, da kan shi da yadda shi da amincewa shi ya jaye ya ban ma Sanata Garba Musa Mai Doki. Sai 'yan takarkaru waɗanda su dukan su cin musu muka yi cikin jam'iyyar. To kaga kusan in ce maka ɗan takara guda ne shine wannan Sanata Garba Musa Mai Doki, shi kaɗai ne wanda ya shigo jam'iyyar ADC ne kuma ya samu tiket, amma duka sauran nan duka mun cin musu ne.
Ko to
To kaga wata magana babu ta.
Eh. To me za ka iya, wani irin kira za ka yi ga matasa waɗanda ke tasowa a gidan siyasa da kuma irin a ce 'yan social media waɗanda ke ƙoƙarin kare masu gidajensu, mi wani irin kira za ka yi musu?
Mu dai lalura ta social media ina ganin ko ban shekara ba akalla ina iya shekara 10 Ko sha wani abu cikin lalurar social media ko yi ma da hakan.
Ka kai general kenan.
To ka gani, shawarar da zan ba 'yan uwana 'yan social media matasa masu tasowa ita ce a sa aƙida, sannan a cire kwaɗayi, sannan kuma a tsaya ma gaskiya. Duk abin da kake yi, ko me kake yi, ka je ka kama kasuwa ka riƙe, ka samu sana'a kana yi, kada abun wani ya baka shawa. Idan ka tsaya kana abun wani na baka shawa, to babu da za ka waɗi a shirin shi, ko da ya yi ba daidai yake ba, ba za ka waɗi ba. Kuma shi ma ba za ka gaya mai cewa ranka daɗe akwai matsala wuri kaza wuri kaza, bisa ga shawara ya kamata a gyara, ba za ka taɓa yin haka nan ba. Amma in kana kasuwancin ka, ka tsaya da ƙafafunka, to za ka zo ka waɗi abin da ka gani ana yi ba daidai ba, za ka zo ka waɗi gaskiya kai kuma. A bai ma mutane ƙazayi, a bai ma mutane ƙage, ka tsaya bisa ga gaskiya ka kuma a san ka inda kake. Kada ka yau a ganka nan, gobe a ganka can, jibi a ganka can, mutuncin ka zai zube.
Gaskiya ne. To yanzu Malam Rabilu, a ka san mutane wani zai iya zuwa ya kalubalanci magana ga taka. Shin kana shirye da cewa in ya kalubalanci ka, kai ma za ka iya mai da martani ko kaka?
Duk abin da ka ji na haɗi, na haɗe shi ne da dalilai na kuma da hujjoji na.